Akwai Shehu Ɗahir Buɗai ba a Tilmisani da Shehu Ɗahir bin Abdul
Ga wannan, amma shi bari mu dan tsaya, bari mu dan tsallake wannan, akwai maganar shi da na so in kawo.
Qadir al-Qundusi. Shi Tijjani ki gaya ma shi mu al-Muhibb bin Qadir az-Zarquni da ran ya ce da shi ka samu addu'o'i daban-daban guda 100,000, kuma ka samu salatai kala-kala guda 100,000, kuma ka samu sunan Allah guda 100,000 a kowace rana a addu'o'in guda 100,000. Ana ji na? Ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala guda 100,000. To kowace addu'a a kullum ka biya kowace sau 100,000, kuma ka samu salatai kala-kala kala guda 100,000, kuma a kullum ka biya kowace salati sau 100,000, kuma ka samu sunan Allah ya lazim salatu kala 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 100,000 a kowace rana ka biya kowace sau 100,000, kuma haka ka rayu shekara 100,000. Shi ya ce wa jumi'a sawaba zalika kulluhu ma balaga sawaba faratan wahidatan min zatil fati ma gulika.
A cikin wannan maganar sa ya ce ka riƙe sunayen Allah guda 100,000, ka riƙe kaza kaza guda 100,000, ayyuka alkhairi ka riƙe guda 100,000 ɗari, amma dukansu ba su kai wato kafa ɗaya ta salatul fati ba. Ka da wannan jahili da zaki baka jin bugu, ka ta abubuwan da ake na barna he a nemo wani jahili, ka da wannan bakin jahili ne. Eh lalle bakin jahili ne, wa shahida shahidun min ahliha. Ka ta fitowa ka masa inkari. Idan jahili yayi jahilci inkari ake fitowa a masa, ko kuma a rufa masa asiri ake a bashi kariya ta gefe. Rufa masa asiri ake a bashi kariya ta gefe, ko kuma inkari ake masa. Ga dai wannan maganan da ya baro, ya ce sunayen Allah dubu, ka duba fa sunayen Allah wai ka riƙe 100,000, ka haɗa kaza 100,000. Bari mu sake ji, in wa ina ji ba su ji sosai ba.
Shi Tijjani ki gaya ma shi mu al-Muhibb bin Qadir az-Zarquni da ran ya ce da ce addu'o'i daban-daban guda 100,000,
Shehu Tijjani yake faɗa. Da za ka riƙe addu'o'i daban-daban guda 100,000,
salatai kala-kala guda 100,000,
salatai kala-kala guda 100,000,
kuma ka samu sunan Allah guda 100,000
ka samu sunayen Allah daban-daban guda 100,000.
a kowace rana a addu'o'in guda 100,000. Ana ji na? Ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala guda 100,000.
A kowace rana ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala 100,000.
To kowace addu'a a kullum ka biya kowace sau 100,000.
Kowace addu'an a ce wai ka biya ta so 100,000, kala-kala addu'o'i guda 100,000 ka biya kowanne a so 100,000, da sunayen Allah guda 100,000.
Salati kala-kala kala guda 100,000, kuma a kullum ka biya kowace salati sau 100,000, kuma samu sunan Allah ya lazim salatu kala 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 100,000.
Ismullahi al'azam ka same su guda 100,000, salatan annabi ka samu guda 100,000.
Kowace rana ka biya kowace sau kuma haka ka rayu shekara 100,000.
Kowanne ka biya su sau 100,000 a kota. Ka rayu shekara 100,000.
Ya ce wa jumi'a sawaba zalika kulluhu
A haɗa ladan duka ga baki da yanzu Shehu Tijjani
sawaba faratan wahidatan min zatil fati ma gulika.
bai kai ladan salatul fati sau ɗaya ba. Yanzu irin wannan arnancin da zindikancin ka ta fitowa ka yi magana, ka ce jahilai ne, mun yadda jahilai ne, amma jahili in yayi barna gyara ake masa, ko kuma zuwa ake a baya shi a rufa masa asiri ta ƙasa. Ashe wallahi tallahi sun yarda da shi. Yanzu wannan abin mamaki ne dan ya ce maka salatul fati sau ɗaya tafi Qur'ani sau 6,000. Abin mamaki ne dan ya ce maka salatul fati tafi Qur'ani sau 6,000, abin mamaki ne? Wallahi tallahi ba abin mamaki ba ne. Haka aqidar take, haka abun yake. Ka fito ka musu inkari ko su ma wannan din jahilai ne.
Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim.
A'udhu billahi minash shaitan. Yin da ake zuwa a kira Allah, ya Allah, ya Rabbana, ana ce wa Allah, to shi ma ga shakas kana ce wa Inyasi, suna roƙon shi, suna kiran sunan shi, ana neman kusanci da shi, ana kai masa buƙatu. Amma la'ananne baka taɓa fitowa kai musu inkari ba. Gashi shi wannan ta malmato gashi nan, baka taɓa ka ce jahili ba ne. Ai ka ce wai jahilai ne wanda ba a san su ba, to shi ma wannan ta malmato ba a san shi ba, shi ma ka yadda jahili ne. Baka taɓa fitowa ka musu inkari ba. Wai sai shek Birnin Kudu ne da ya magana za ka fito kana wani hayaniya. Na rantse da Allah a Tijjaniya wallahi babu irin Professor Birnin Kudu, wallahi babu. Na yi imani da Allah, ba wai ina faɗan wannan maganan wai ko dan Malamin mu ba ne, na rantse da Allah ba ku da irin shi. Wallahi summa billahi ba ku da irin shi. In kuma akwai, nuna mana waye. Waye a ciki? Jahilai, ba ku fahimci addinin musulunci ba. Daga kun buɗe baki za ku yi magana a kan musulunci, sai ku zamanto tsirara. Tsirara ana muku kallon haihuwan uwarku. Tsirara. Kuma kai ƙarshen jahilci da ka tashi a gidan jiya, yanzu in ba jahili ba, waye za a rubuta masa Nahawul Wadi Albustanu Jamilin ya shanye? Kadar ba ka ce babanka ya rubuta ma, da yake baban haukan kan ma yanda na fahimta wato tana da ɗan alaka da gado. Ta gado ce haukan. Haukan ta gado ce. In ba mahaukaci ba waye zai rubuta? Ni dai yanzu da hankali na wallahi ba zan rubuta ɗauki tawada in rubuta wa ɗana Albustanu Jamilin ya shanye ba. Wallahi ba zan yi haka ba. Saboda wannan jahilci ne. Har kana abin nan, wallahi ba ku da kaman Birnin Kudu, wallahi ba ku da shi. In kuma akwai, a ɗago a nuna min. A ɗago a nuna min shi. Ashe haukan ta gado ne. Allah ya raba mu da sharrinku. Ga kabarin wanda ya je.
An hana zumunci, Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yan uwa. Shehu, fetur ya kai ya fi kusan 2000, Shehu, a Najeriya nan. Shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa
Ka ji fa duk roƙon da ake yi, inda zaka san wannan da ma iya shehunan ne a gaban su. Aka ce Shehu dan matsayinka a gurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a gurin Shehu Ibrahim. Asali dama annabi kamar yadda muka faɗa so ko shi suke, to ba ma annabi a cikin wannan layi. Ai dai akwai mutum za a damfara shi zuwa ga wani babu kamar annabi, to ba a ma sa annabi a cikin wannan layin ba. Alhamdulillah, dama annabin mu yayi wannan addu'a. Yanzu ba wani ɗan iska da isa ya zo, in sai dai ka gama hayaniyanka a nan Najeriya, a nan Bauchi, amma mamlaka ka je jikin kabarin annabi ka roke shi, za ka ci mummunan duka, za ka sha dukan tsiya, za a dunkule ka. To gashi nan ya gama cewa don alfarman su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, don alfarman su. To ina annabi? Ashe dama annabin an taka an bi ta gurinsa ne, wato dan akan ba wa'annan yan iskan mushrikan.
Mana canji kawai Shehu. Ga matasa nan Shehu masu zuciya, masu kishi. To Shehu, a kawo mana mutanen Allah. A kawo mutanen Allah.
A kawo musu mutanen Allah. Shehu ne zai kawo. Amma wannan zindikin yaron bai fito ya musu inkari koda da kalma ɗaya ba. Bai fito ya ce wannan abin shirka ba ne. Sai shek Birnin Kudu da suka ga abin yayi muni, yayi yawa, suka fito suna magana. Wai su ne kuma za a zo a musu rashin kunya a zage su. Bai fito ya nuna koda da kalma ɗaya akan abin da wa'annan mutanen suka yi ba daidai. Yanzu gashi wannan fa zindikin. Wani tarin ƙasa fa je ya samu a garin Zaria wani kabarin waliyi. Gashi nan. Yana daga cikin wani shehi ne yana daga cikin jinsin halittar Samudawa. Ka ji hauka, wai wani shehi ne yana cikin jinsin Samudawa amma kuma musulmi ne na abu na Annabi Muhammadu. Kaga wannan akwai jahilci. Samudu, Annabi Muhammadu shine aka turo masa Samudawa. A al'umma Annabi Muhammadu akwai Samudawa. Wa ila Samud akhahum Salihah. Mutanen annabi abun nan ne, amma wai musulmi ne yana cikin jinsin Samudawa. Ga ci da wani tarin ƙasa kaman ganuwa. Ka fito ka yi inkari.
Ya zo nan ya zauna dan ya ta ibada.
Ya ga manyan almajiran shi.
Ya gaya wa manyan.
Ku gan shi gashi ana cewa dakta ya je Madina ya dawo, amma ka ne da ka Birnin Kudu, ka san me kake yi, ka san me kake yi. Ina yi maka wannan abun a hankali, alfarman baka fiye fadawa gonan mu ba.
Ko yana yi masa a hankali, in ka raga masa kafa Allah ya tsine maka da kai da ubanninka da kakanninka. In ka ƙara raga masa kafa Allah ya tsine maka albarka da kai da ubanninka da kakanninka. Muna daidai da kai, mu ma ba sau'inka ba ne wallahi. Muna daidai da kai, mu din ma ba sau'inka ba ne. Amma na dukkin da ka fito to sai mun fito maka ta wannan gurin wallahi. Kada kawai mun yi shiru mun ƙyale ka. Asalan muna ma ɗaukan mahaukaci ne, kuma asalan wasu abubuwan gabanmu na karatuka da muke su suka samu kawo da kai ga kanku. Amma ba wai ko mun ƙyale ka ba ne. Da haka idan ka raga wata sunna ko wani malamin sunna, Allah ya tsine ma albarka da kai da ubanka da kakanninka. Ka fito.
Ka fito.
Amma in ka ce zaka shigo wannan dagan, za ka yi wa kanka tsirarar da duniya sai ta
Tsirara ya shige irin naka.
Ka san me kake.
Tsirara ya shige irin taka. Kai yanzu in kana da kunya a duniyan nan za ka ƙara magana. Tsirara fa ka baka gurin jami'an tsaro. Sun bubbugi bakinka, ka shasha mari ga hankof. Ka fito ga bakin duniya kana ba da haƙuri. Kai yanzu idan kana da mutunci, kai ɗan gidan mutunci ne, za ka yi fito ka bada magana? Ka ƙara magana akan abin da ya shafi addini. In kai mai mutunci ne, ka fito gidan mutunci, za ka yi fito ka magana akan abin da ya shafi addini. In kai mai mutunci ne, tsirara da ta shige irin naka. Sannan daga ciki akwai bangon da nake faɗa ki cewa wai an ce su Muhammadu Yusuf kaza kaza, muta ɗaliban su Jafar ne, sai mu fito mu Musa Ibnu Taymiyyah kaza kaza ka yin da jahilcinka da gabancinka yake. Duk da wannan magana ni na san ya faɗa dan ya wutar da hankalin muridai ne. Yanzu Muhammadu Yusuf da ya fito, malaman sun masa inkari ko ba masa inkari ba? Malamai nawa suka yi muƙabala da shi na sunna? Wani irin inkari gwabzawa ne ba a yi da su ba? Wani irin Sheikh Jafar Mahmud ba wani irin inkari ne bai yi musu ba? Bal ma akwai lokacin da ya zo na musu raddi, suka tada rikici a cikin masallacin, haka aka tsaye da karatun. Ko yanzu wa'annan mushrikan cikin kun fito kuna musu inkari? Ashe in an fito an ce kun yadda da abin da kuke yi, haka ne abin yake. Haka ne abin yake. Kuma yanzu kai in ba jaki ba, yanzu idan ka ɗauki Zulkuwaisira a majalisin annabin Allah fa ya taso. Shugaban kawarijawa na duniya. Kamar yadda zuwa hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Sahal bin Hunayf, Ali bin Abi Talib, yana duk suna cikin Bukhari da Muslim. A majalisin annabi ya tashi. Sai ka ce irin karantar annabi, sai mu ci a'a, ai annabi yayi inkari, har ma ya kira su da kilabun nari, karnukan wuta ne. Yanzu ko kun kira wa'annan mabiyan kun kira su akan cewa su batattu ne, sun kauce hanya, kun musu raddi, kun fito kun nuna ba ku tare da su. Abubuwan da Inyasu da Tijjani suka rubuta a littafi, kun fito kun yi baran-baran da su. Idan ka ɗauki Wasil buna Ata, ɗalibi ne da ya fita a cikin ɗalibin wato abin nan ɗin Hassanul Basri. Amma tun Hassanul Basri yana yi masa inkari, ya masa inkari. Yanzu ka ce to duk wani ba mu ta zale ɗalibin abin nan Hassanul Basri shine ya rene shi. In ka ɗauki Bishir bin Ghiyath al-Marisi, Bishir al-Marisi ɗalibi ne na ɗaliban Abu Hanifa. In ka ɗauki wa'annan Ja'ad irin su Ja'ad ibn Dirham suwaye, da yawansu sun yi karatu a gurin manyan malamai ko almajiran manyan malamai. Da yake kai ta sono ne, jaki ne kai, sai ka ce ai su ma wannan malaman su suka karantar da su wannan mummuna akida. Yanzu ko a aji idan ka zuba ɗalibai nawa ne za ka yi karatu, wasu su gane, wasu kuma ba su gane ba, wasu kuma su fahimci abin da kai daban kake nufi. Sai a ce kai ka ɗora su akan wannan mummunan fahimtar su, da yake kai jahili ne. Alhalin ko malaman ba inkarin da ba su musu ba. Yanzu kai yanzu mu kaddara su wannan yan Boko Haram da kake ta magana akan sunan. Yan Boko Haram fa me laifin su a Najeriyance? Fito na fito da suka yi da hukuma da makami shine laifin su. Ka sani, ka sani, ka riƙe wannan, ka sani. In gwamnati ba ruwanta da aqidan su, ba ruwanta da abin da suke karantawa. Me illan Boko Haram a gurin gwamnatin Najeriya shine fito na fito da suka yi da makami. Da a ce sun ci gaba da da'awansu yin da idan suna da wani barna to bata kama kwatan-kwatan naku ba. Da a ce sun ci gaba da da'awansu, ba wani wanda zai taba su, ba ruwan gwamnati da su, kamar yadda aka bar kuke kafircin ku, kuke shirkan ku. Da a ce sun ci gaba da da'awansu, Qur'ani, hadisi, suna karanto maganganu da suka yadda da su na salaf, ba wani wanda zai taba su. Amma me laifin su? Fito na fito da suka yi da gwamnati, wanda hakan ma ba daidai ba ne a musulunci. Kai fito na fito da gwamnati ba daidai ba ne, ka ɗauki matakami akan gwamnati ba daidai ba ne a musulunci. Amma da sun tsaya akan zallan karantar wasu, kuna rantse da Allah sun fi ku, da Allah sun fi ku, wallahi tallahi sun fi ku. Illan su ɗaya shine fito na fito da suka yi da gwamnati. Amma ba haka ba, duk abin da suke karanta ya fi naku kyau, aqidan su ya fi naku kyau, komai sun fi ku. Amma illan su sun yi fito na fito da gwamnati. Kuma tun kafin su yi fito na fito da gwamnati, malamai suka masu inkari. Dr. Idris shekara nawa yana kuɗu ba a kansu, yana haska su. Akwai lokacin da a nan cikin garin Bauchi, kai wanda kai jahili ne har yau ma baka sani ba, a nan cikin garin Bauchi masallacin Jordan, da kai Idris yana raddi a wani littafi da suka zo na Bakar Abu Zaid, na Bakar Abu Zaid da ya akan missionary school. Da kai Idris ya je masallacin, saboda da anguwan suna da yawa lokacin a ƙofar Dumi, ya je yana musu raddi a cikin littafin.
A lokacin mutum nawa ne suka fito suka yi muƙabala da shi? Wanda Bakar Abu Zaid ya yi littafi akan missionary school, yana nuna bai halatta mutum ya kai ɗan shi wannan makarantun ba. A gaban mu wannan abin ya faru, amma da kai har shehunanka ba wani wanda ya ce uffan a kansu, amma da yake kai tsinanne ne, wai mu ne Boko Haram, wai malaman musu abin nan. To na rantse da Allah, da aqidan ku da na Boko Haram, wallahi gwara na Boko Haram. Illan su ɗaya, sun yi fito na fito da gwamnati, shine illan su, wanda wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda na faɗa, gwamnatin ita kanta da ba za ta ba su ba, da sun tsaya akan da'awansu, da sun tsaya akan da'awansu. Yinda aka bar kuna kafurcin ku, su dan anti suna ganin kowa su ce Allah ne, su ta malmata suna kawo tatsuniyoyi da ƙarerayi da cin mutuncin annabawan Allah da sahabban annabi da ire-irensu, da su ma dole da za a ba su su yi addinin su. Da haka shege ka fasa, kar ka ga mun ma shiru ko an ƙyale ka ko ka zata wani kai ka zama wani ƙarfen kafa ne. Barin ka kawai muka yi sabiya da wasu hidimomi da muke yi na karatu, amma ba wai kai ka abin nan ba. Amma tun da ka busa wusa ɗin, to mun ansa maka, mun ansa maka. Duk wani lalata idan ka zo kai wani wata sunna ko wani malamin sunna, to za a ji mu da kai insha Allah. Dan haka idan jahili abu zuwa ake a hana shi, ba a zo a bashi kariya ba. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka raba mu da shirka da kafirci. Allah ka raba mu da biɗa. Allah ka shiga tsakaninmu da wannan biɗa. Ya Allah, ka kare mu daga sharurrukan su. Ya Allah, ka kare mu da bala'ukan su. Ya Allah, kar kai fushi da mu. Ya Allah, su biya da wa'annan. Ya Allah, ya Allah, kar kai fushi da mu. Allahumma la tu'adhibuna bima fa'ala sufa, bima fa'ala sufa minna. Ya Allah, kar ka mana azaba soyayya da abin da wawayen cikin mu, mushrikan cikin mu suke yi. Ya Allah, ka keɓance mu. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai bidiyoyi da yawa wanda ba lokacin da zan yi ta sawa, kawai wannan mun dan masa flashin ne, amma za mu ƙara haɗuwa insha Allah. Ga bidiyon abokin shi ma da a Ghana yake cewa za a iya ganin Allah, wanda shi a gurinsa in ka ce Allah yana da hannu wai ka masa jiki ne, in ka ce Allah ya daidaita ka masa jiki ne. To wanda ya ce ana ganin Allah, shi baka masa jiki ba? In ka ce ana ganin Allah, shi baka masa jiki ba? Ba zan tsaya ɓata lokaci akan maganganun Ibn Taymiyyah da ya ɗau ya mummurɗa su ba, wannan ba mu da wannan lokacin, sai dai ruɗi yan uwansa jahilai yan hayaniya. Amma mu mun wuce wannan karatun. Ka ɗauko in daga sarki yi, ka ɗebo magana Ibn Taymiyyah, mu zo mu zauna gaba da gaba, ka karanta layi kan layi, ka fassara in ka isa. Amma ran ka zo social media a ɗakin matanka ka zo ka iskancin ta kaga dama, wannan kowa zai iya yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.